Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani haɗin ga Allah baiwa ne, wani yaro da ya yi nauyin baki ya jima bai fara magana ba, ƙarshe dai ya buɗi baki da yarika guda 12 rigis. Haɗakar Muhammadawa da suka haɗar da Ƙadirawa da Tijjanawa a nan Kano sun garzaya babbar kotun jiha mai lamba 2 domin yin ƙarar Malam Lawan Triumph bisa zargin kasa kare kansa a gaban kwamitin shura lokacin da aka yi tsiye. Su ku 'yan sanda na neman wata mata ruwa a jallo bisa zargin yanke makarfafar mijinta kuma ta tsere abinta. Garin daɗi na nesa wai ungulu ta leƙa masai. Ƙasar Kuwait ta sanya albashi mai gwaɓi-gwaɓi ga 'yan matan da ba su taɓa aure ba domin dai a zauna lafiya. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Tun bayan shigowar shekara ta 2026 jihar Kano da yake ta gamuwa da sammatsi, domin kuwa haka aka fara da shekara, Allah dai isa mu fita lafiya, domin kuwa akwai rahotannin kisa da aka samu a farko farkon shekarar nan, sai kuma tashin gobara shi ma an sassame shi a hannu guda, kuma ga haɗura su ma da suka faru. Misalin baya-bayan nan dai shine wani gagarumin haɗari da ya faru a garin Gezawa da Minjibir, inda ake zargin tarin mutane sun mutu da suka haɗar da ƙananan yara da mata, sannan kuma har yanzu ana ci gaba da kashe waɗanda suka jikkata. Har ma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya bayyana kaɗuwarsa ga yadda Kanawa suka game da gagarumin haɗari. Wakilin Sunusi Sha'ibu Musa ya bibi wannan al'amari ga kuma ƙunshin rahoton da ya haɗa mana.
Gwamnan Kanan Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana kaduwarsa da jin labarin mummunan hadarin wanda ya ritsa da mata da ƙananan yara da suka fito daga garin Gezawa da Minjibir. A cewar mai bashi shawara kan harkokin jin kai Abdulkadir Awal Balarabe, da ya ce gwamnan ya ɗauke musu duk wata ɗawainiya ta biyan kuɗin magani tare da basu kyautar naira 100,000 don buƙatar gaggawa. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ƙaramar hukumar Gezawa Alhaji Muƙaddas Bala Jogana ya bayyana yadda hadarin ya faru.
Mota ce trailer sun zo Kwanar Danja, sun ɗebi mutane, sun cika motar da wasu a ƙasa, wasu kuma a bakin talbodi. Akalla ana tsammanin mutanen nan sun fi 150. Motar nan gaskiya al'amari abubuwan da ya kawo wannan ganganci, su 'yan cikin mota da kuma shi direban suna ziga shi. Bayan sun tsallaka gadar Kwanar Danja, Fulani na unguwar suna ganin su suna ihu, in kai in ba kai mana mene ba, ba za mu biya kuɗi ba, mene da sauransu. Suka ziga gama ziga direban nan. Direban nan da ije zai sha kwanar barde ita ta yi ta kiwa shi ga cikin gona. Sannan motar ta yi ta mulan, ta yi ta mulan, ta faɗi. A nan aka samu mutanen da ni dai gaskiya ban san iya mutanen da suka mutu ba.
A yayin ziyarar da ya kai asibitin na Gezawa da na garin Minjibir da na Sasanusi sai Murtala da Malam Aminu Kano, mai bawa gwamnan shawara ya jajantawa waɗanda wannan ibtila'i ya shafa.
Kuma gwamna ya ba da umarnin a gaggauta towa karamar hukumar ko asibitin Gezawa da Minjibir da Sasunusi da wasu asibitutukan ma da suke private hospital ne, akan je in duba yanayi da wannan ibtila'i ya faru na hatsarin mota, wanda mutane da dama sun jikkata, wasu ma sun rasa rayuka, an rasa rayukansu. Mai girma gwamna ya ce in zo in sa ido akan me ya kamata a tsaya a yi waɗannan bayan Allah da Allah ya jarabe su da wannan hatsari.
Biyo bayan umarnin na gwamnatin Kano na duba waɗanda suka samu raunukan, babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Dr. Mansur Mudi na Goda, ya bayar da tabbacin yin abin da ya kamata.
Wanda aka shigar yanzu tiyata da wanda suka samu rauni da wanda suka samu karaya, ko a nan ne ko a Murtala ko a asibitin Gezawa, na yi umarni nima a je a yi masa aiki da gaggawa ba tare da jinkiri ba.
To an gaida Sunusi, Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda suka jikkata kuma Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya tashi kafaɗa. To wannan kenan. Yanzu kuma sai labarin wani matashi mai suna Sale Muhammad Musa wanda ya shigo cikin Inda Ranka yana ta kurshe kuka. Wannan matashi dai ya zargi wata kafa da bata masa suna. Domin kuwa ta wallafa hotonsa ɗauke da irin allon nan da hukumar EFCC ke baiwa waɗanda ake zargi da aikata laifi da riƙewa. Inda ake zarginsa da sauya sunan asusun masallaci zuwa asusunsa, inda al'umma suka yi ta cece kuce Da faɗar baƙaƙen maganganu a kansa, wanda lamarin bai wannan matashi mai suna Sale Muhammad daɗi ba, inda yake zargin an ci zarafinsa, an ɓata masa suna. Ga ma dai ƙarin bayanin da yi.
Hotuna su suna ta zagaye social media, ana cewa wai ya canza lamba account ɗin masallaci ya sa tashi, kuma gaskiya ba haka bane ba. Ina gida zan fita kasuwa, abokina ya kira ni ya ce min wai an ce min EFCC sun kama ka. Nace wallahi ka gani ina gida ma me ya faru ne? Ya ce in hau Facebook in duba. Ina hawa Facebook, gidan jaridar Rariya na fara gani an wallafa abun wai na canza lamba account ɗin masallaci na sa ta, kuma gaskiya ba haka bane ba. Sai kuma abin da ya fi damuna ma, wai wani ana ce mai Aminu Warkar shi ne ya sa hoton ma a fejin, sai ya ce wai na canza lamba account ɗin masallaci, wai ina zuwa da kuɗin ma wai Sabon Gari. Har wani zagi ya yi, wai kaji la'anannen Allah, abin da fa ke ce mu kenan. Iyayena kuka suke, in dai ta ji abin ma kuka take yi wallahi. Ya kamata a bi min haƙƙina dan Allah, a bi min haƙƙina dan Allah.
Wannan matashi dai ya ce tun lokacin da ya samu labarin faruwar wannan labari da aka yada cewar shi ne daga wancan allo, ya yi tattaki har zuwa hukumar EFCC da kafa domin da ya nuna bacin ransa, inda hukumar ta ce ba ta da masaniyar abin da ya faru kuma ba ta gare ta bane, inda ake tunani an yi amfani da kirkirarriyar fasaha wato AI an ci zarafin wannan matashi. Ko da yake dai wannan yaro ya ce ya fawwala wa Allah abin da aka yi masa, kuma ya bar wa Allah, Allah ya masa sakayya. To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar EFCC ɗin, tunda dai ita take da alhakin nemo waɗanda suka yi masa wannan cin zarafi don ɗaukar mataki a kansu, amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Za ko mu ci gaba da bibiya. Da fatan kuma al'umma za a dinga yin hattara don gudun kada ɓata wa mutum suna bai ji ba bai gani ba da sunan fitar da labari ko kuma ya masa ƙage. To wannan kenan. To daga batun wannan matashi kuma sai labarin shi ma wani yaro da ya shekara 1 da watanni 8 ba tare da ya fitar da ko'a ba, wato dai ya yi nauyin baki, lamarin da ya sanya likitoci suka ce a gabatar masa da gwaje-gwaje. To bayan gabatar masa da gwaje-gwajen ne, a dab da lokacin da zai fara magana kawai sai aka ji ya buɗe baki da yarika 12 yana magana da su sosai. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ado Bayero tana da ci gaban labari.
Tun lokacin yana da shekara 2 da wata 8, yaron mai suna Raphael bai taɓa furta ko kalma ɗaya ba. Lamarin ya tayar da hankalin iyayensa, inda suka fara damuwa kan yadda ci gaban ɗansu yake, suka nemi shawarar likitoci. Bayan gwaje-gwaje, likitoci sun tabbatar da cewa Raphael na fama da autism spectrum disorder. Kamar yadda yawancin iyayen yara masu jinkirin magana ke yi, su ma suka shiga fargaba ko ɗansu zai taɓa iya bayyana tunaninsa ga duniya? Sai dai abin da ya biyo baya ya ba wa mutane mamaki matuƙa. Maimakon Raphael ya fara daga koyon magana ta yau da kullum, sai ya tsallake matakin farko gaba ɗaya, ya shiga duniyar harsuna masu rikitarwa. Zuwa lokacin da ya kai shekara 7, yaron da a baya ya rayu cikin shiru ya iya magana da harsuna daban-daban, ciki har da Turanci, Sifaniyanci, Jafananci, Jamusanci da Italiyanci. Tafiyarsa daga rashin magana zuwa zama yaro mai iya harsuna da dama ta taɓa zukatan mutane a faɗin duniya, tare da tabbatar da cewa bambancin tunani ba nakasa ba ne, illa wata baiwa da ke iya haifar da manyan nasarori.
To an gaida Khadija, dama 'yan magana kan ce wani hani ga Allah baiwa ne. Masu sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma shirin zai koma kotu, inda kotun majistare mai lamba 8 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Abdulrahman ta aike da wasu mutane da ake zargin su da harƙallar filayen al'umma zuwa kurkuku. Tun da fara dai an gurfanar da Sunusi Mai Nasara da Bashir Rabiu Aliyu Ɗanbare, sai kuma wani ɗan siyasa wato Honorable Aliyu Haidar, wanda shi kuma ya cika wandansa da iska, kuma 'yan sanda na neman sa ruwa a jallo, inda aka gurfanar da su bisa kunshin tuhume-tuhume da suka haɗar da haɗin baki domin aikata laifi da kuma zamba cikin aminci da kuma cuta. Bayan karanto musu sun musanta. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara ta buƙaci a bata wata rana za ta kashe ɗinta, amma lauyoyinsu sun buƙaci a ba su beli. Amma kuma kotu ta sanya yau domin yin nazari. A zaman kotun na yau an sake gabatar da su, amma kotu ta ce bata kammala nazarin ba da beli ba, don haka ta ɗage zuwa ranar 11 ga watan 2 na shekarar nan da muke ciki. An kuma sake aikewa da su zuwa gidan gyaran hali. Ana dai zargin su da sayarwa da wani mutum Alhaji Sani Abdullahi da kuma Umar Abubakar wasu kadarori da suka haɗar da gidaje da filaye har da motoci na kimanin naira miliyan 133. To wannan kenan.
Daga jihar Yobe kuma, wata mata ce ta sha tafi ƙarfin cikinta, inda ake zargin ta sanya wuƙa mai kaifi ta yanke makarfafan mai gidanta kuma ta cika wandonta da iska. Yanzu haka dai 'yan sanda na neman ta ruwa a jallo. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima tana da ci gaban labari.
Matar, wacce ba a bayyana sunanta ba, mai shekaru 18 da haihuwa, wacce ake zarginta da yanke maƙarfafar mijinta a garin Potiskum da ke jihar Yobe. Bayan ta aikata wannan mummunan ta'asa ne aka neme ta aka rasa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Yobe, SP Dungus Abdulkarim, shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce, wannan lamari na tashin hankali ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na dare a ranar 6 ga watan Fabrairun wannan shekarar, sai dai sun samu rahoton izuwa ofishinsu ne da ke Potiskum da misalin ƙarfe 3 na ranar Asabar. Bayan samun rahoton ne jami'an 'yan sanda suka yi gaggawar zuwa wurin da abin ya faru, inda suka samu mijin wacce ake zargin cikin mummunan hali, yana zuban jini. Sannan suka yi gaggawar kai shi asibitin ƙwararru na jihar domin nema masa taimakon gaggawa.
To an gaida Galadima. To yanzu kuma shirin Inda Ranka zai sake komawa kotu a karo na biyu, inda babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yusuf Ubala Muhammad ta fara sauraron wata shari'a wadda gamayyar ƙungiyoyin addini suka shigar, inda suke ƙarar gwamnatin jihar Kano da kwamishinan shari'a da kuma kwamishinan 'yan sanda. Masu gabatar da ƙara dai ta bakin lauyan su Barista Amji Muhammad sun roƙi kotu da ta tursasa wa gwamnatin jiha akan gurfanar da Malam Lawan Triumph a gaban kotu bisa zargin gaza kare kansa da ya yi a gaban kwamitin shura dangane da zargin batanci da ake yi masa. Masu ƙarar dai sun roƙi kotu da ta sanya a gurfanar da malamin a gaban kotu don a yi masa shari'a. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kano ta bakin lauyanta Barista Lami da Suran Ɗinki ya bayyana cewar ba su shirya ba, don haka suna son a ba su wata ranar don yin martanin su. Masu ƙarar dai sun haɗar da ƙungiyar Tijjaniya da Ƙadirayya da wasu ƙungiyoyi. Kotun kuma ta sanya ranar 30 ga watan 3 na wannan shekara domin fara sauraron kowane ɓangare. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, Aminu Baka Noma ya zanta da ɓangarorin lauyoyin biyu waɗanda suka yi masa bayani kamar haka.
To, sunana Barista Hashim Hussein Hashim Fage, ni ne lauyan ƙungiyoyi kimanin 30 da suka shigar da ƙara gaban wannan kotu ta High Court namba 2, wacce suke neman kotu ta tilasta wa gwamnan jihar Kano da Commissioner of Police da kwamishinan shari'a kan a tilasta a gurfanar da Malam Lawan Triumph a gaban kotu. To, yau mun zo kotu, lauyan gwamnan jihar Kano da na Commissioner of Police da na kwamishinan shari'a ya tashi ya yi bayani cewa ba su shirya ba, saboda haka a ba su wata rana.
Sunana Lamido Abba Soron Ɗinki, kuma ni lauyan gwamnatin jihar Kano ne.
Kun ce ba ku shirya ba.
Ba haka ne ya faru ba. Wato abin da suka yi roƙo a gaban kotu ba daidai ba ne. Ex parte ɗin da suka nema an ba su akan wani roƙo daban, kuma sai suka zo da wani roƙo daban. Roƙon da suke zuwa suna nema a sa kotu ta gabatar da Abubakar Triumph a gaban kotu, sa'an nan kuma akwai rahoto da kwamitin malamai na shura suka gabatar, suna so kotu ta rusa wannan rahoton. Wannan shine abu guda biyu da suka zo da shi, wanda kuma abin da aka ba su dama a baya daban, ba wannan abin aka ba su dama ba suka shigo da shi. Shi sa na ce kotu ba mu shirya ba.
To wannan kenan. Ita kuwa ƙasar Kuwait ta sanya wa matan da ba su taɓa aure ba a ƙasar wani gagarumin albashi domin a zauna lafiya. Wakiliyarmu Hauwa Abdulhamid Musa tana da ci gaban labari.
Ƙasar Kuwait ta sanar da wani sabon shiri na bayar da tallafin kuɗi duk wata ga matan ƙasar da suka kai shekaru 30 zuwa sama waɗanda ba su taɓa yin aure ba. A ƙarƙashin wannan shirin, matan da suka cancanta za su dinga karɓar dinare 560 na ƙasar Kuwait duk wata, wanda ya kai kimanin riyal 7,000 na ƙasar Saudiyya. An ce an ƙirƙiro wannan tallafi ne domin ba da goyon bayan zamantakewa da tattalin arziki ga matan da ba su taɓa yin aure ba tare da inganta rayuwarsu. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar Kuwait take yi na faɗaɗa shirye-shiryen jin ƙai da tallafi domin tallafawa ɓangarori daban-daban na al'umma.
To Hauwa'u, wannan fa shine garin daɗi na nesa, wai ungulu ta leƙa masai. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗan ƙanƙanin yaro mai suna Al'amin Bashir mai shekaru 3 a duniya, wanda aka haife shi yana da lalurar ciwon zuciya.
Kuma likitoci a nan Kano suka ce dole sai an tafi ƙasar waje, musamman ma ƙasar Saudi Arabia, waɗanda an san su da yin wannan aiki kuma kyauta. To a wannan lokaci ma an tattauna akan lalurar Al'amin Bashir da yake fama da ciwon zuciya. Kuma ƙasar Saudi Arabia suka ce za su yi masa aiki kyauta. Da haka iyayensa suka shigo suna neman bayan Allah ku taimaka musu da tikiti da kuɗin biza, wanda shi kada yake buƙata dan kai shi Bashir ƙasar Saudi Arabia dan ai masa magani. Mahaifinsa ya ce ya yi iyayensa kuma ƙarfinsa ya ƙare. Da haka ya shigo da takardarsa yake roƙon ku bayan Allah da a samu a taimaka. Sai kuma takardar wata mata mai suna Safiya Ahmadu wacce take fama da ciwon makoko a wuyanta. Ta ce kuma kowane sati sai ta sha magani na 22,000. Da haka a wannan lokacin ma ta shigo da takardarta ta ce ta gaza, mijinta ma ya gaza, ba shi da ƙarfi, suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. Har ila yau sai takarda ta ma daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta Yusuf Sa'adu da wata ƴar uwarsa ta shigo da takardar tana neman tana roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da kuɗi naira 360,000. Har ma ta ce inda hali tana kiran ɗan siyasan nan AA Zaura kan yi wa Allah da ma'aiki ya taimaka, tunda dai sun san yana yi. To da fatan za a agaza baki ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma. Abraman Ado Baba shine wanda ya sarrafa na'ura don sa da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.